النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Dukkanin godiya su tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta, wakilin Allah, annabin annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku kai tsaye a cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan dare na kuma wannan rana ta sha wato uku ga watan azumin Ramadan mai albarka na shekarar 2026. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan ga waɗanda suke tare da mu a yau da ma waɗanda wato tun tsawon lokaci suke tare da mu, shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci daga fannoni daban-daban da kuma yake ba da dama ga ɗaukacin al'umma maza da mata su shigo cikin shirin domin ba da gudunmawarsu ta fuskar amsa wannan tambayoyi da ake yi, wanda idan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya samu nasara sai a ba shi kyautarsa. Kyautar kuma ta kuɗi ce da ake tura wa mutane kai tsaye cikin asusunsu ta lambobin wato asusunsu. Damar kyautar gabaki ɗaya ko damar shiga gasar tana ga kowa da wanda yake so, babba da yaro, mace da namiji, na kusa da na nesa, duk daga inda kake a faɗin duniya matuƙar kana tare da mu cikin wannan shiri, to ƙofa a buɗe take na ka shigo cikin shirin, wato ka ba da gudunmawarka, ka amsa tambaya, in kai nasara ka sami kyautarka. Wannan shi ne karo wato na biyar cikin jerin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na watan azumin Ramadana, wato tambayoyin watan azumin Ramadan, wannan a rana ta biyar kenan. Sannan kafin in kai ga tafiya kai tsaye, akwai dama da dukkanin wani ɗan kasuwa da kuma dukkanin wani kamfani da kuma dukkanin wani wato mutum individual za a ce da yake da iko ko yake ganin zai iya shigowa cikin shirin ya ba da gudunmuwarsa ko ya tallafa. Ƙofa a buɗe take, ko don a tallata maka kayan kasuwarka ko kuma don ka yi sabida Allah don ka taimaka wa shirin, duka ƙofa a buɗe take ga masu son ɗaukar nauyin shirin. A halin yanzu mu muke ɗauke da nauyin shirin gabaki ɗaya, tun daga kan shirya shi da gabatar da shi da shirya tambayoyin, wanda akwai malamai da suke samar da tambayoyi da amsoshin, da kuma abin da aka tanada na kyauta, duka mu muke ɗauke da shi. Ko da cewar bayan farawarmu akwai gudunmawa da aka samu daga kamfanin babur mai ƙafa biyu na Wikan kenan, wato kamfanin babura masu ƙafa biyu na wato masu aiki da hasken wuta na sola. Sun ba da tasu gudunmawar kuma alhamdulillahi already tana cikin gudunmawar da ake ci gaba da rabawa waɗanda suka yi nasara. Sannan har yanzu ƙofa a buɗe take, ka zo a yi haɗin gwiwa ko ka ɗauki nauyin gabaki ɗaya, duka dama ce ga duk wanda Allah ya ba iko kuma yake so. Kada ku sha'afa, kai tsaye cikin shirinmu na tambayoyin watan azumin Ramadana da muka saba gabatarwa. Za mu je kai tsaye sabida yanayi na lokaci da ya fara gangarawa cikin shirin namu. Za mu je ga fara ɗauko waɗanda suke a layi ko suka turo buƙatar wato a ɗauko su don su shigo cikin shirin kai tsaye don fara amsa tambayoyi cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci mabambanta da kuma ake ba kowa damar shigowa don ba da amsar tambaya. Wannan shiri yana maraba da kowa da yake ganin zai iya ba da gudunmawa a cikinsa ta kowace fuska. Bari mu je ga mai lalube na farko. Sannan dukkanin shirye-shiryen tun daga rana ta farko har zuwa wannan suna nan a shafinmu na YouTube. Idan kuka je za ku ga sauran shirye-shirye da suka gabata a cikin shirin da kuma irin waɗanda suka yi nasara. Maza sun yi nasara, mata sun yi nasara, amma na ƙarshe da aka gudanar kafin wannan, wato na huɗu, maza ne suka yi nasara akan mata. Bari mu je ga mai kira na farko ko ga mai shigowa na farko. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Za ki ɗaga murya, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wa muke tare da ita daga ina?
Sumayya Abubakar.
To Sumayya Abubakar daga ina?
Sumayya Abubakar daga Kaduna.
To Malama Sumayya Abubakar daga Kaduna, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan rana.
Eh wallahi.
Kai tsaye za ki je karanta suratul Fatiha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Barakallahu fina wa fiki Malama Sumayya. A cikin wannan shiri na tambayoyin azumin watan Ramadana za ka yi na farko daga ɓangaren mata. Malama Sumayya, alhamdulillah, za mu je kai tsaye ga tambayar mu.
To, masha Allah.
Tambayar ita ce, addini ya yi umarni a bi iyaye sau da ƙafa, amma kuma akwai wani sharaɗi da addini ya gindaya na wannan biyayyar kar ta kai wannan matakin. Kin ji tambayar ko a nanata miki?
Eh, na ji tambayar.
To bismillah, kina da minti 3, muna da minti 9 a nan.
Eh, addini Musulunci ya yi umarni da abu iyaye akan abin da bai saɓa wa umarnin Allah ba. Dukkan abin da ya saɓa wa umarnin Allah, to babu dalilin yin biyayya a kan shi. Saboda dokar Allah tana gaba da dokar komai. Duk da cewa biyayya ga iyaye biyayya ga Allah ne, amma wanda bai saɓa wa umarninsa ba.
Na'am, za ki ƙara daidaita tambayar ki ko amsar ki, ba dogon jawabi ake buƙata ba. Tambayar abin da ta ce, addini ya yi umarni a bi iyaye sau da ƙafa, amma akwai wata gaɓa da addini ya gindaya sharaɗi akan hakan.
Eh, wanda bai saɓa wa umarnin Allah ba shine kawai.
Za mu je ga tambaya ta gaba. Akan wannan amsa kika tsaya ko kina da gyara?
Eh, akan ta na tsaya.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba tana cewa wane sahabi ne ya auri 'ya'yan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam mata?
Na'am, maganar ta ɗan yanke.
Wani Na'am. Wane sahabi ne ya auri 'ya'yan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam mata har sau biyu? Sannan kuma wace ce ta haifi Sayyada Fatima? Kin ji tambayar?
Eh, na ji tambayar.
To bismillah, kina cikin lokacinki.
Eh, Sayyidina Usman, sannan kuma Nana Khadija ita ce ta haifi Nana Fatima.
Na'am. Ita ce amsar?
Eh.
Kina da gyara ko a nan kika tsaya mu je ta gaba?
A kai na tsaya.
To ba laifi. Akwai wani sahabi, wato tambaya ta gaba ta uku shine, akwai wani sahabi da shi wato tambayar tana cewa akwai wani sahabi? Na'am, ba sahabi ba ne, tambayar ce ta ɗan rikice a nan. Tambayar shi ne, akwai wani suna da shi kaɗai ne aka ambata a Alƙur'ani na mace ne, sannan kuma har akwai wani matsayi da sunan yake da shi a Alƙur'ani. Kin ji tambayar?
Eh, sunan mace ne?
Eh, akwai wani suna wanda shi guda ɗaya ne shi aka ambata a Alƙur'ani, ko dai mace ne ko namiji, kuma har yana da wani matsayi a cikin Alƙur'anin. Kin ji tambayar?
Eh, Suratu Maryam.
Har yanzu kina da 'yan sakanni, Malama Sumayya.
Eh, Suratu Maryam.
A 'yan sakannin da kike da shi bari mu nanata miki tambayar.
Na'am.
Akwai wani suna wanda shi kaɗai ne wanda aka ambata a cikin Alƙur'ani, ko na mace ne ko namiji, sannan kuma yana da wani matsayi a cikin Alƙur'ani.
Zaidu, Zaid bin Thabit, wanda sahabbai suka kira shi da Zaid bin Muhammad, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya kacokan a kansa.
Na'am, a nan kika tsaya?
Eh.
To sannu da ƙoƙari malama wato Sumayya daga jihar Kaduna, kuma kin yi ƙoƙari, amma ina ce za ki iya dakatar mu nan da ɗan wasu lokuta, fatan kina tare da mu cikin shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana. Ƙwarai da gaske kin yi ƙoƙari. A zagayen farko kenan, zagaye na wato mata, inda malama Sumayya ta shigo ta yi ƙoƙarin ba da amsa. Bari mu je ga wato miƙa wannan amsar a matsayin bonus ga zagayen maza. Idan Allah ya sa sun same ta to, in kuma ba su same ta ba, sai mu je ga zagayen su na ainihi. Bari mu je ga ɓangaren maza a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum, da wa muke tare? To wannan mun ɗauko shi, mai na'ura ta sauke shi ko kuma ya sauke kanshi. Zagaye na maza kenan da za mu je ga shi da kuma ba su dama cikin wannan bonus ɗin inda suna da iko sun amsa. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Amin alaikum salam.
Da wa muke tare?
Sirajo Ismail.
Na'am, za ka ɗan ɗaga murya. Malam wane ne?
Sirajo Ismail.
To Ismail daga ina?
Lagos.
Na?
Lagos.
Malam Ismail daga ina? To ina jin Malam Ismail yanayin na'ura ba zai ba shi dama ya kai ga yin magana yadda ya kamata ba ko kuma ya kai ga yin magana da za a ji. Bari mu je ga mai shigowa na gaba don ba su dama cikin wannan shiri kai tsaye. Ko za su yi nasara a ciki. Bari mu je ga mutum na gaba. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum, da wa muke tare? To saboda yanayi na tsari, ita kanta bonus in mun tashi bayar da ita mukan ba maza dama har sau biyu. Idan ba su kai ga amsawa ba ko kuma wata tangarɗa ta faru, sai mu ƙyale wannan bonus ɗin. Don haka wannan bonus ɗin maza sun rasa ta a daidai wannan gaɓar. Za mu je ga asalin zagayen maza don ji daga gare su a wato tambayar su ta asali da a zagayen su na farko. Maganar bonus kuma daga ɓangaren mata da suke da ita aka kawo musu, an samu maza har guda biyu, to amma ba wanda ya kai ga wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam. Da Malam Umar.
Wa muke tare? To Malam Umar daga ina?
Daga ƙasan Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Malam Umar, mu je suratul Fatiha kai tsaye, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumi.
Ok, za a karanto ta?
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Barakallahu fika. Malam Umar, kai tsaye za mu je ga tambayar mu.
Na'am.
Kai tsaye za mu je ga tambayar mu. Fatan kana tare da mu. Inda kake ne akwai ɗan hayaniya. Mu ma nan mukan ɗan ji sautin hayaniyar daga inda kake. Ko za ka ɗan koma gefe?
Eh, haka ne, saboda ina jikin titi.
Na'am. To, kana jin mu? Za mu je ga tambayar mu.
Yawwa, ina jin ku. Me ya tambaya?
Tambayar ita ce, akwai wata sura a cikin Alkur'ani wadda Allah yake cewa annabi Baya faɗar son ransa ko baya faɗar wani abu da raɗin kansa. Muna so mu ji wace sura ce a ciki, sannan kuma a kawo ayar da annabi da Allah yake faɗar haka. Ka ji tambayar?
Eh, na ji tambayar.
To kana da minti 3, muna da minti 18. Bismillah. To alhamdulillah, Malam Umar daga Cote d'Ivoire ya sauke kanshi ko kuma na'ura ta sauke shi. Bari mu je ga dama ta biyu ga ɓangaren maza. Idan an samu wanda ya amsa to, in kuma ba a samu wanda ya amsa ba tambayar su, sai mu zagaye mu tsallaka ɓangaren abin da ya shafi bonus mu miƙa ta ga mata ko Allah zai sa su yi nasara a kai.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Ana daga Abdullahi daga Niger.
Abdullahi daga ina? To Abdullahi daga Nijar, bismillah karanta suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Masha Allahu, amma a kula da Fatiha sosai a ƙara duba ta Malam
Okay.
Wato Malam Abdullahi daga Nijar. Kana tare da mu?
Ina tare da ku insha Allah.
Ga tambayar ka a zagayen maza na farko ne. In ka tsallakar da ku shikenan, in baka tsallakar da ku ba za a miƙa ta matsayin garaɓasa ga ɓangaren mata. Tambayar ita ce yaya sunan mahaifin Annabi da kuma mahaifiyarsa, sannan kuma wace ce ta raine shi kuma a ina, sannan menene hikimar kai shi inda aka kai shi aka raine shi a wurin.
Okay.
Ka ji tambayar?
Na ji eh.
Ka fahimta?
Masha Allah. Daga farko dai sunan mahaifiyarsa Nana Amina, kuma bisani sunan mahaifin shi Abdullahi. Eh? Ba network ne a wajen nawa.
Na Malam Abdullahi, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku, network ɗina ne baya da kyau.
Eh, mun fahimci haka daga nan. Bismillah, har yanzu kana da minti ukun ka ƙwarara.
Okay. Okay, to shikenan. To shikenan. Sunan mahaifin shi Abdullahi. Sunan mahaifiya ta yi Nana Amina, wadda ta rene shi sunanta Halimatu Sa'adiya. An rene shi ne a garin Madina. To ina gani bakin nan zai iya amsa, ban san dai dalilin da yasa aka mai da shi can, aka tai da shi can ba.
To iya nan ka tsaya?
Ya ɗan ɗaya na tsaya. Dalilin da ya gaskiya dalilin da yasa aka mai da shi can ɗin.
Mu je ga tambaya ta gaba.
Aha, to shikenan.
To tambaya ta gaba shine nawa ne rukunan wato imani, sannan nawa ne rukunan musulunci?
Na ji.
Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
Kana da ƙwaƙƙwaran minti ɗaya.
Minti ɗaya. Ina ga amsa dai a awon gashin ta gaskiya sai an sa hankali sosai.
To masha Allahu, bari a to ka lokacin ka har yanzu 'yan sakanni kake da su.
To shikenan. Alaikum salam. Ina nan gaji. Ɗan amsar tan gaskiya ta ɗan kame ni.
To ba laifi, muna godiya Malam Abdullahi a zagayen maza kenan na farko wanda su ma ba su samu nasara ba. Muna godiya da ƙoƙarin ka Malam Abdullahi daga ƙasar Nijar. Zagayen maza na farko ko in ce zagayen mata na farko ba su samu nasarar amsa tambayar da aka musu ba. Haka zalika zagayen maza na farko shi ma ba su samu amsa tambayar da aka musu ba. Yanzu wannan tambayar za mu je ga zagayen, wato za mu miƙa ta ga mata a matsayin bonus, wanda in mace ta samu damar amsa ta samu bonus, sannan mu je ga asalin tambayar su. In kuma ba su amsa ba, za mu je ga asalin tambayar tasu kai tsaye. Bari mu je ga mace ta farko a kan wannan bonus ɗin a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga matan. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum, da wa muke tare? To, ta sauke kanta ko yanayi na na'ura ya sauke ta. Damar ku ta amsa wannan bonus ɗin ɗaya ta rage. In aka ɗauko ta macen yanzu bata amsa ba ko ita ma ta sauke kanta, haka yana nufin bonus ɗin ta tsallake ku. Sai mu kewaya ga zagayen ku na biyu, ku mata kenan a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga wata macen domin ba ta dama cikin wannan garaɓasa, ko Allah zai sa a samu wacce za ta kai gaba da amsar ta kuma samu nasarar da ake fatan samu. Bari mu je ga wannan. Bismillah. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum salam. Da Fatima.
Fatima daga ina?
Daga Maiduguri.
Fatima daga Maiduguri, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana. Bismillah, mu je kai tsaye, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki Malama Fatima daga garin Maiduguri. A kuna da bonus a ƙasa, za mu je kai tsaye cikin tambayar da aka yi. Bonus ne ba a zagayen ku kuma in kin amsa to kin kakkaɓo mutuncin mata, sai kuma a baku zagayen ku. Tambayar ita ce, yaya sunan mahaifin Annabi? Yaya sunan mahaifiyar Annabi? Wace ce ta raini Annabi? A ina ta raini Annabi? Me yasa aka kai shi inda aka raine shi? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
Ta farko kenan. To bismillah, kina da minti 3, muna da 25.
Da farko dai mahaifinsa Abdullahi, mahaifiyarsa Nana Amina, wacce ta raine shi Ummu Sadiya. Inda aka raine shi kai, ban sani ba.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba shine, nawa ne rukunin imani?
Shida.
Sannan nawa ne rukunan musulunci?
Rukunan imani shida, rukunan musulunci biyar.
Na sai mu je ga ta a nan kika tsaya ko kina da gyara?
A nan na tsaya.
Za mu je ga tambaya ta gaba. Wace aya aka fara saukarwa a cikin wato wace aya aka fara saukarwa kuma wace aya aka zo ta ƙarshe, wato aka saukar ta ƙarshe?
A cikin Alƙur'ani?
Na'am.
Aya? Sura ko aya?
Aya tambayar ta ce, kina da 'yan sakanni.
A'a, malam fa ban sani ba.
Muna godiya Fatima daga jihar Borno da wannan ƙoƙari ko yunƙuri naki na ganin kin ba da wannan amsa cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan a daidai wannan gaɓar, karo na biyar kenan cikin jerin kwanakin watan azumin Ramadan da muke gabatar da wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan da ya ƙunshi tambayoyi na addinin Musulunci ta kowace fuska da kuma ake ba wa mata da maza, manya da yara damar shigowa don amsa wannan tambayoyi. Wanda kuma idan mutum ya amsa, wato sai a bashi kyautarsa, kyautar ta kuɗi ce da akan tura mutum kai tsaye a lambar asusun shi a nan take. Kuma ana ba wa mata da maza gabaki ɗaya wannan damar. Wannan bonus ce daman daga ɓangaren maza da ba su amsa ta ba, muka dawo da ita a ɓangaren mata. Kuma mun ɗauko ta farko ta sauka, mun kawo ta biyu, yanzu ita ma ta gaza. Don haka za mu ajiye ta a mala, amma dai za mu iya kaiwa ga amsa wannan tambayar daga ƙarshe. Za mu je ga asalin zagayen mata ɗin a zagaye na biyu don ba su asalin tambayar su a zagaye na biyu. Bari mu duba mu ga wace mace za mu ɗauko domin ba ta wannan dama ta amsa zagayen mata a zagaye na biyu, wanda kuma zagaye ne na kusa da na ƙarshe. Bari mu je ga jerin matan da suke cikin wannan shiri a daidai wannan gaɓar ko da suka turo buƙatar a ɗauko su domin shigo da su cikin shirin don ba da wannan amsar a zagayensu. Na'am, da wa muke tare?
Halima.
Da wa muke tare?
Ina tare da Sadiya.
Halimatu daga ina? To Sadiya daga ina?
Daga Ogun State.
To daga jihar Ogun. Karanta suratul Fatiha kai tsaye ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Masha Allah, barakallahu fina fiki. Wajen karanta Fatiha a ringa bi a hankali ba tare da sauri-sauri ba, saurin yana taimakawa wajen a samu kusakurai. Kai tsaye bari mu je ga tambayar ki Malama Halimatu a zagayen ku na biyu, zagayen mata kenan, don ba da amsa. Kina tare da mu?
Ina tare.
Tambayar ita ce, wani sahabi ne a cikin sahabban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara samun matsayin da annabi ya yi masa sallar gawa? Wane sahabi ne, sannan a ina aka yi sallar? Kin ji tambayar?
Na?
Ba ki ji tambayar ba?
Eh, a maimaita.
Tambayar ita ce, wani sahabi ne a cikin sahabban annabi wanda ya samu nasara annabi ya fara yi wa gawarsa sallah, sannan kuma a ina aka yi sallar gawan? Kin ji tambayar? Kin ji tambayar? Malama Sadiya, kina tare da mu?
Eh, muna tare da ku.
To kin ji tambayar?
Eh, ina zuwa, ina son tunani.
To ai kin ga mutane ana tsaye ana jira, ke kawai ake saurare. In har kin ji tambayar, me zai hana ki je kai tsaye? To Malama Sadiya, ina jin al'amarin ya gagari kwandila, kuma daman tsarin shine mukan yi ba mata biyu ko ce kowace tambaya daga ɓangaren mata da maza mukan ba wa mutum biyu dama ne, in an samu wanda ya amsa, to in ba a samu ba za a tura ta ɗaya ɓangaren a matsayin garaɓasa. Bari mu je ga wata macen don ba ta wannan damar amsa wannan tambayar, idan Allah ya sa ta amsa kuma ta samu nasara a cikin jerin mata da suke cikin wannan shiri a zagayensu na biyu kenan. Salamu alaikum, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? Za ki ɗaga murya, da wa muke tare?
Kuna tare da Mira.
Daga ina? Malama Mira, daga ina?
Hello? Kano.
Ba kya jin mu? Kaman yanayin inda kike akwai matsala ta sadarwa.
Ina jin ka. Ok, ina jin ka yanzu.
Na'am, ki karanta suratul Fatiha kai tsaye, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Mira daga jihar Kano. Kin shirya? Za mu je ga tambayar ku ta mata kai tsaye. Na?
Ina jin ka.
To, za mu je ga tambaya.
Ok, ina jin ka.
Tambayar ita ce, a wace ibada ce take zama haske ga musulmi idan ya riƙe ta? Sai ki ba da sanannun misali guda biyu. Kin ji tambayar?
Eh, na ji ta. Idan bayan mutum ya yi sallar
To bismillah, kina da minti 3, kina da minti 3. Na.
Idan mutum ya yi cikakkiyar sallar farilla wadda aka farilla masa ita, to wacce take da haske akwai shafa'i da wuturi, akwai tsayuwar dare, sannan kuma akwai sallar before asubahi, wannan kaji na manta sunanta, kafin ayi asuba akwai wata nafila da take da ita ma tana da ƙarfi ake yin ta.
Na. Ita ce amsar?
Gashi nan wanda na eh.
To, mu je ga tambaya ta gaba?
Ina jin ka.
Hmm? To, za mu je ga tambaya ta gaba.
Eh.
Tambaya ta gaba tana cewa shekara nawa annabi ya yi a Makka yana da'awa, sannan shekara nawa ya yi a Madina yana da'awa? Bismillah, kina da minti 2.
Kai. Shekara Annabi ya yi shekara kamar 26 a Madina yana da'awa. Shekara 10 yayi yana da'awa, sannan kuma a Makka kace ko yana I think. Sannan kuma yayi shekara 10 yana da'awa a Madina, sannan kuma yayi shekara 50 yana yi a Makka. Madina.
Na.
Ita ce amsa, yayi shekara nan 13, nan kuma yayi shekara 10.
To, kin kasa da balbalcewa, kin ce ya yi 50 a Makka, ya yi 70 a nan, ya yi 10 a nan? Har yanzu a kai dai kika tsaya?
A wadda dai na tsaya shekara 10 yayi a Makka.
Kina da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Shekara Shekara 13 ya yi a Makka, ya yi shekara 10 a Madina. A haka na tsaya.
To kina ci gaba da bibiyan shawarwarin 'yan comment section kenan, to ba matsala. Za mu je ga tambaya ta gaba. 'Yan sakanni suka rage miki. Tambayar ita ce, akwai wani sahabi da ya faɗi magana, da ya yi magana kuma sai Allah ya goyi bayan maganarsa, aka saukar da aya ko sura akan maganar da ya yi. Wani sahabi ne? Mu je kai tsaye, 'yan sakanni suka rage miki.
Sa wannan al
Lokaci Malama Mira, lokaci ya riga ya faɗa a daidai wannan lokaci.
Sayyidina
Muna matuƙar godiya da gudunmawarki a daidai wannan gaɓar.
Sayyidina Abbas.
Lokaci ya riga ya cin miki, lokaci ya cin miki, kuma amsoshin tambayoyin da kika bar akwai kusakurai da dama a ciki. Maybe za ki iya kasancewa da mu don ji. Ina ganin za mu tura wannan tambayar kai tsaye a matsayin garaɓasa ga ɓangaren maza kenan. Wannan zagaye ɓangaren na mata kenan, zagaye na biyu, wanda zagaye ɗaya ya rage musu a ƙarƙare da ɓangaren su. Su ma maza zagaye ɗaya yanzu ya rage musu a ƙarƙare da ɓangaren su. Bari mu miƙa wannan tambayar a matsayin garaɓata wato bonus ga ɓangaren maza. Idan Allah ya sa wani namijin ya yi nasara, sai a ba shi kyautarsa a wannan ɓangare na wannan bonus ɗin tambaya a daidai wannan gaɓar. Bari mu je ga wannan malamin. Daga nan kuma sai zagayen su na ƙarshe, wato su ɓangaren mazan kenan, da za a ba su dama su wato amsa. Salamu alaikum, da muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kamar yanayi na na'ura yana ta bashi tangarɗa. Ga shi mun ɗauko shi. To ya sauka, ya ɓarar da dama ƙwaya ɗaya da maza suke da ita. Za mu kuma bayarwa a matsayin garaɓasa, mu ɗauko wani namijin. In ya amsa to, in bai amsa ba kuma za garaɓasar ta riga ta wuce ɓangaren ku. Bari mu je ga wannan namijin. Salamu alaikum, da muke tare? Salamu alaikum, da muke tare?
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke tare, daga ina?
Muna tare da Abdulkarim daga Kano.
Abdulkarim daga Kano, bismillah, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fika, Malam wato Abdulkarim daga Kano. Za mu je ga bonus ɗin mata da ba su kai ga amsawa ba yanzu haka a zagayen su na biyu don baku wannan damar. Akwai wata ibada, subhanallah. To Malam Umar ko Abdullahi ya sauka ko kuma yanayin na'ura ya sauke shi. Bai kai ga amsa wannan tambayar ba, bai ma kai ga jin sauraron tambayar ba, kuma shi ne mutum na biyu da aka yi yunƙurin ba bonus a zagayen maza. Don haka wannan bonus ɗin ta tashi daga hannunku maza, yanzu za a je zagayen ku na ƙarshe, wanda wannan zagayen naku na ƙarshe shi ne zagaye da wato zai ba ku damar ku samu amsa ko kuma akasin haka. Daga shi kuma sai idan maybe kun yi nasara a bonus ɗin mata na ƙarshe idan ba su amsa ba. Don haka bari mu je ga zagaye na ƙarshe ɓangaren maza. Bari mu ɗauko wannan. Salamu alaikum, da wa muke tare, daga ina?
Allah. Sunana Mudassir Abubakar daga Sokoto.
Mudassir daga Sokoto.
Na'am.
Bismillah, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana da muke gabatarwa kai tsaye. Za ka karanta suratul Fatiha.
To To babu damuwa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Amin. Barakallahu fina wa fika malam, wato Malam Mudassir daga jihar Sokoto. Kai tsaye zagayen ku ne na ƙarshe maza. Idan kun samu damar amsa wannan tambayar, to ka fitar da maza kunya, saboda damar ku ta ƙarshe kenan. Daga wannan damar sai kuma idan bonus ya samu daga ɓangaren mata, maybe ku samu nasara. Idan kuma ka tuntsirar da tambayar, a iya cewa maza sun sha ƙasa.
Allah ya bada iko.
Tambayar ita ce, kana tare da mu?
Na'am.
Shine Allah ya ambaci kalmar arziki, arzuq, a cikin Alƙur'ani sau nawa ya ambata?
Arziki.
Wato arzuq ba, Allah ya ambaci arziki a waje nawa ya ambata a cikin Alƙur'ani? Kana da minti 3, muna da 43.
Na'am. Karantawa zan yi? Ko kuma iya number sau nawa aka faɗe shi zan faɗa muku?
Eh, adadin su za ka faɗa.
To, bari mu ɗan yi tunani mu gani. Risk. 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 Ina da sauran mintuna nawa yanzu?
Kana da ƙwaƙƙwaran minti 2.
A 'yan comment aini ku dai banni da da an kai saura minti 1 da Allah a tuna min.
To ba laifi.
Ai ba tafin ne kai ba. Ya fi book. Okay.
Kana da ƙwaƙƙwaran minti 1.
Saura minti 1.
Insha Allah.
Okay. Sau takwas.
Na.
To.
Sau nawa?
8. Sau takwas.
To, da Hausa saboda masu sauraron. To, 'yan sakanni dai suka rage maka. Ita ce amsar ka?
Ita ce amsa ta ta ƙarshe.
To, za ka iya karanta mana ƙwaya uku a ciki cikin 'yan sakannin da kake a kawo aya misali ƙwaya uku a cikin takwas ɗin da kace.
Complete ayoyin wayanda aka ce guda aka kira arziki ciki?
Ba sura ba, iya ayar da aka ambaci arziki ƙwaya uku.
To a bani minti guda. An bani.
A ai lokacin ka ya riga ya faɗa ma, dama sakanni ke gare ka gaba ɗaya, ba ma mintuna ba. Malam Mudassir, muna godiya daga jihar Sokoto da wannan ƙoƙari naka a zagayen ku na ƙarshe, zagayen maza, wanda wato muke tafi da ku cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Bari mu je ga ba mutum na biyu, kamar ko mun ba mutum na biyu ɗin ne? Mun ba mutum na biyu, a kai ne mutum na biyu da muka ba a zagaye na maza na ƙarshe wanda kuma baka samu nasara ba, wanda ina ganin a iya cewa kun rasa wannan tambayar ko a wannan karan sai abin da hali yayi. Bari mu tura wannan tambayar a matsayin garaɓasa a ɓangaren mata, kuma daman zagayen su ne su ma zagaye na ƙarshe. In sun amsa wannan tambayar a matsayin garaɓasa, sannan kuma a yi zagayen su tambayar su ta ƙashin kansu. In kuma ba su amsa ba, maza har yanzu kuna da damar samun garaɓasa daga ɓangaren mata. Bari mu je ga ɓangaren mata ɗin a daidai nan dai kusan a iya cewa su mazan a iya cewa an wato kammala da zagayen su, zagaye na uku kenan a daidai wannan gaɓar. Bari mu miƙa wannan tambayar a matsayin garaɓasa ga ɓangaren mata.
Wanda su ma mutum biyu za mu ba dama in sun amsa, to in kuma ba kai ga amsa ba sai mu je ga asalin tambayar su. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Kuna tare da Hasina Kano.
To Malama Hasina daga Kano, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, kai tsaye mu je suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Insha Allah.
Barakallahu fina wa fiki. Kai tsaye Malama Hasina daga jihar Kano, ga tambayar ki ta bonus daga ɓangaren maza da ba su kai da ba da amsa ba. Kin shirya?
Eh, na shirya.
Tambayar ita ce, Allah ya ambaci arziki wato arrizq a cikin Alƙur'ani. Sau nawa Allah ya ambace shi? Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To kina da minti 3, muna da 49 a nan.
Ya ambace ta so uku, so bakwai.
Sau bakwai aka ambaci arziki a Alƙur'ani?
Eh.
To za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba shine a kawo aya guda uku daga ciki.
Daga cikin bakwai?
Na'am.
Aya ko sura?
Aya.
Kai.
Kowace aya ce komin guntunta komin tsayinta wadda wato akwai kalmar arziki a cikin rizqu.
Kai, gaskiya a tsallake min wannan.
An tsallake miki. A cikin jerin ayoyi ƙwaya bakwai da kika ambata ko kuma guri bakwai da aka ambaci arziki, za ki ba mu ma'anar aya ɗaya a ciki.
Ma'anar aya ɗaya?
Na'am.
Wa kairin za wa.
Malama wato Mira ce ko? Hasina daga Kano. Ina jin tambayar ta ɗan bata wuta kaɗan. Kashi ta wato nannaɗe inata inata ta sha kwana. Bari mu je gaba wata macen dama a wannan bonus ɗin ko za ta amsa. Idan an samu wacce ta amsa ta yi nasara, in kuma ba a samu ba za a tafi ga zagayen mata na ƙarshe. Amma ita Malama Hasina daga Kano ƙwarai ta wato tattara inata inata ta tsallaka. Wannan dama ce ga ɓangaren mata, daman ba tambayar ku ce ta dole dole ba. Bonus ce ko garaɓasa ce kuke da ita. Amfanin ba da garaɓasan nan dan dai a samu wanda zai samu nasara ya amsa tambayar. Shi yasa in mata suka kasa a ba da tambayar ga maza. In maza suka kasa a ba da ita garaɓasa ga mata. Wanda misali inda mata za su ci garaɓasar da ake ba su gaba ɗaya, zai zama sun iya lashe gasar gabaki ɗaya, su samu wato amsa kyautarsu, sannan kuma su samu amsa garaɓasar maza da ba su amsa ba. Kun ga za su samu ninkin ba ninkin na amsoshi da kuma kyautarsu. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum salam. Shafa'atu daga Funtuwa.
Shafa daga Funtuwa jihar Katsina.
Na'am.
Bismillah, ga ki cikin shirin wato tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan rana. Bismillah, karanta suratul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Amin, barakallahu fina fiki malama, wato malama wace ce kika ce daga Katsina?
Shafa'atu.
Safa'atu. Kai tsaye za mu je ga tambayar mu akan wannan bonus ɗin. Ki saurari tambayar sosai. Allah ya ambaci arziki a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban. Sau nawa ya ambaci kalmar arziki arrizqu a cikin Alkur'ani? Kin ji tambayar?
Na'am. Eh, na ji.
To bismillah.
Su
Kina da minti 3, muna da 53.
Su 82.
Na'am. Ita ce amsar?
Na'am.
Tambaya ta gaba. A cikin 82 ayoyin ki kawo mana aya ƙwaya uku a ciki.
Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil majid.
Na'am.
Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Na'am.
Ina thinking ne.
To itinkin.
To, kaina ya kulle gaskiya.
To, tunda kanki ya kulle a nan daman bonus ce, mu je ga tambaya ta ƙarshe, ma'anar aya ɗaya daga ciki.
Na. Inna Allaha yarzuqu bighairi hisab.
Za ki ba mu ma'anar aya ɗaya.
Allah yana azurta bayansa ba tare da hisabi ba wa'anda ya so kenan ko? Inna Allaha yarzuqu bighairi hisab. Na'am.
Ita ce amsar?
Mm.
Na?
Eh.
To muna godiya malama Shafa'atu daga jihar Katsina da wannan ƙoƙari naki. Wato dama ce daman ta mata da suke da ita a bonus da maza ba su kai ga amsa tambayar ba. Kuma mata har biyu ba su kai ga ba da wannan amsar daidai ba. Bari mu je ga zagayen mata ɗin wanda shine zagaye na uku na ƙarshe don amsa tambayar su. Wanda kuma idan sun amsa za a ba su kyautar su. Zagaye ne na ƙarshe. Wannan tambayar da ba a amsa ta ba bari mu ba da ita a daidai wannan gaɓar ba kowace tambaya muke ba da amsa ba, amma wannan da bata amsa a gun maza ba kuma aka dawo ɓangaren mata su ma bata amsu ba a matsayin bonus. Amsar ita ce Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ambaci kalmar arziki arrizqu a cikin Alƙur'ani sau 123. Wasu sun ce sau 8, wasu sun ce sau 7, wasu sun ce sau 80, kamar wadda ta sauka yanzu Shafa'atu daga Katsina ta ce sau 8. Kuma ita wannan amsar tun daga farkonta, daga sanda ka iya ba da ta farkonta shi yake tabbatar da maybe za ka iya ba da ita har ƙarshe, tunda duk kusan a jone suke. Da aka ce kalmar arziki sau nawa Allah ya ambata, sau 123 ne. Kowa zai iya dubawa yana da Alƙur'ani, za ka iya bincika. Allah ya ambaci kalmar arziki sau 140 da wato sau 123. 123 a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Ga kuma ayoyi nan gabaki ɗaya sun fi guda kusan 100 waɗanda Allah ya ambaci kalmar arziki, sai aka ce mutum ya zaɓi uku ya kawo. Hasina ko kuma Shafa'atu ta ma fara kawo su, kowa in ya buɗe Alƙur'ani wasu za su iya kawo daga ayoyi. Sannan aka ce a samu ƙwaya ɗaya da ka kawo ɗin nan ka ba da ma'anarta, sai ka faɗi ma'anarta da Hausa. Wannan ita ce amsar wannan tambayar a daidai wannan gaɓar. Da haka za mu je ga tambayar mata a zagayensu na ƙarshe, wato zagaye na uku, wanda shi ne zagayensu na ƙarshe. Idan sun samu nasara alhamdulillah, in ba su samu nasara ba na ganin sai a miƙa ta bonus ga ɓangaren maza.
Bari mu je ga ɓangaren mata ɗin a zagayensu na ƙarshe cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan rana, karo na huɗu kenan ko karo na biyar da muke gabatarwa a wannan wata na azumin watan Ramadana, wanda yake ba mata da maza damar shigowa don amsa tambayoyi mabambanta cikin addini da kuma samun nasara da ba su kyautar su kai tsaye. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum salam, muna tare da Hauwa Salisu.
Hauwa daga ina?
Daga Guru.
Hauwa daga Guru.
Eh.
Malama Hauwa, ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Da fatan kin shirya ba da amsa, kuma zagayen ku ne na ƙarshe ku mata, wanda idan kin ba da amsa a wannan zagaye za a iya cewa mata sun yi nasara akan maza a wannan rana. Idan kuma kika tsallake ko kuma ba ki kai ga ba da amsar ba, to a iya cewa kun sha ƙasa, sai a karkata tambayar zuwa ga mata ga maza. Fatan kin shirya.
Na shirya.
To za ki karanta suratul Fatiha, Malama Hauwa'u.
Tom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Barakallahu fina wa fiki. Malama Hauwa'u daga Guru, garin Guru kenan. Za mu je ga tambayar ki kai tsaye.
Okay.
Tambayar ita ce, wace ibada ce ake yin ta ta zama haske ga musulmi? Sannan za ki ba mu misalin inda aka bayyana hasken ibadar guda biyu. Kin ji tambayar? Wace ibada ce ake yin ta take zama haske ko ta haske ce ga musulmi? Sannan kuma za ki ba mu misalin inda aka ambace ta a matsayin haske guda biyu sanannu. Bismillah, kin ji tambayar? Malama Hauwa'u, kin ji tambayar? Malama Hauwa'u, kina tare da mu? Salamu alaikum, Malama Hauwa'u. To Malama Hauwa'u ina jin ta ɗan ji tambayar ta ɗan mata tsanani ta kuma sauka. Ta farko kenan. Za mu kuma ba wata macen dama don amsa wannan tambayar tunda tasu ce. Idan ba su samu amsa ba, za mu kai ga ɗauko ko miƙa tambayar ga maza don ba su damar amsawa. Bari mu je ga wasu daga cikin jerin mata da suka turo buƙatar haka. Sannan akwai ƙorafi, an ce wai ana ba da kyauta ta gudunmawa ko gift ake cewa kenan a turanci, wanda mukan shafe tsawon awa 2 ko sama da haka a cikin wannan shiri, amma ba tare da ana samun waɗannan kyaututtuka ɗin ba. Za su taimaka ƙwarai waɗannan kyaututtuka da ake badawa, wato gift. An bani wannan bayanai a kansu ɗin. Bari mu je ga ɗauko mace ta biyu kenan a zagayen su ɗin nan na ƙarshe don ba su damar amsa tambayar su. Wanda idan hakan ya gagara, tambayar za mu iya miƙa ta ga 'ya'ya mata ko ga 'ya'ya maza, mai ko a samu wanda zai amsa. Bari mu je ga ɗauko wannan. Akwai gift ko? Gift ne, wai ina yake, ya wannan gift ɗin yake? Ya kamata mu san da shi tunda an ce in an ba da shi kuɗi yake zama. Akwai buƙatar to a tattara wannan kuɗin a tara don a ƙara bunƙasa gudunmawar da ake ba masu nasara cikin amsoshin tambayoyin watan azumin Ramadan. Bari mu je ga mutum na gaba. Da wa muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To kamar ma namiji ne kuma a zagaye mata ake, wanda shine zagaye na ƙarshe nasu don ba su damar su amsa wannan tambayar. Namiji ne ya shigo, Amma mun samu mun sauke shi. Bari mu je ga wannan dan ji daga gare shi, daga gare ta. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam, kuna tare da Malama Hasina.
Malama Hasina, kamar kin shigo cikin wannan shirin a yau ko?
A'a, mai suna na.
To bismillah. Na mai sunanki ko? Eh, akwai Hasina daga ke, daga ina kike?
Daga Kano.
Ita ma Hasina daga Kano. Bismillah, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, karanta suratul Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Masha Allah, barakallahu bina fiki. Malama Hasina, tambayar ku a zagayen ku na ƙarshe ne a daidai wannan gaɓar. Tambayar ita ce, wace ibada ce idan mutum yana yin ta take zama haske a gare shi, wato musulmi? Sannan kuma ba mu misalin haske biyu da aka ambata. Kin ji tambayar?
Haske biyu da aka ambata.
Kin ji tambayar tukunna?
A'a, a ƙara maimaita mun.
Wace ibada ce idan mutum yana yin ta take zama haske? Sannan kuma ba mu misalin haske biyu da aka ambata daga cikin haske daban-daban. Kin ji tambayar?
Ibadar dai sallah ce, akwai sallar asuba, akwai kuma sallar isha.
Na muna tare da ke.
Shine haske biyun da aka ambata. Saboda ana yin su a lokacin duhu. Asuba ana yin ta kafin fitowar rana, ita kuma isha'i ana yin ta bayan faɗuwar rana.
Na'am. Ita ce amsar?
Eh.
Ita ce amsar? To za mu je ga tambaya ta gaba.
Eh.
Tambaya ta gaba shine shekaru nawa annabi ya yi a Makka yana da'awa? Shekara nawa ya yi a Madina yana da'awa?
Na'am?
Shekaru nawa annabi ya yi a Makka yana da'awa? Shekara nawa ya yi a Madina yana da'awa sallallahu alaihi wasallam?
Shekaru ya shafe shekara 13 a Makka, sai kuma shekara 10 a Madina.
Na. Ita ce amsar ko kina da gyara? Hmm?
Eh, shekara sha uku a Makka, shekara 10 a Madina.
Ita ce amsar? Ita ce amsar? To za mu je ga tambaya ta gaba, kina da ƙwaƙƙwaran minti ɗaya.
Eh, ita ce.
Wane sahabi ne wanda ya faɗi magana ko ya yi magana Ubangiji ya saukar da sura akan maganarsa ko ya saukar da aya wanda kuma ba kya tare da mu?
Hello?
Hasina,
Ba na ji.
har yanzu ba kya tare da mu?
Me ka ce?
Tambaya ta ƙarshe, 'yan sakanni kike da su. Wane sahabi ne wanda ya yi magana kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala ya goyi bayansa a maganar aka saukar da wahayi?
Ban ji ba. Ban ji tambayar ƙarshe ba.
Ai lokacinki yana dab da ya ƙare. Wane sahabi ne wanda ya yi magana Ubangiji ya saukar da wahayi akan maganarsa sura?
Salamu alaikum.
Ba kya tare da mu, Hasina? Lokacin Hasina ya cika a daidai wannan gaɓar, kuma ba yadda muka iya mai biye dai na na'ura bai bata dama tana jin mu ba, lokacin ta ya cika a ƙoƙarin ba da ita wannan amsar.
To a wannan karan a iya cewa mata sun sauka ƙasa. Bari mu je ga baiwa maza tambayar nan a matsayin bonus, idan Allah ya sa sun samu amsa ta, tura musu kyautar. Idan kuma ba su samu amsa ta ba, to a iya cewa an tashi kunnen doki ba tare da kowa ya yi nasara a cikin shirin ba daga ɓangaren mata har maza. Bari mu je ga mai lalibe na gaba. Assalamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Wa alaikum salam.
Wa muke tare da shi daga ina?
Bashir Fantami.
Bashir daga ina?
Daga Abuja.
To daga Abuja kai tsaye ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana, za ka karanta Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fika Malam Bashir daga birnin tarayyar Abuja. Tambayar bonus ce ko garaɓasa ta mata da ba su amsa ba aka da muku da ita, amma ku zagayen ku na uku ya ƙare tuntuni ba ku samu nasara ba, amma in ka amsa a iya cewa za ku yi nasara a wannan ɓangaren. Tambayar ita ce, wace ibada ce take zama haske ko take haske ga musulmi? Kuma ba mu misalin inda aka ambace ta haske ko kuma misalin hasken guda biyu. Ka ji tambayar?
Eh, sallah ne.
Muna da minti 9, muna da minti 9 ka na bismillah, kana da minti 3.
Wace ibada ce wanda ake kira shi da haske?
Na muna tare da kai.
Eh, sallah ne.
Na muna tare da kai.
Na ce sallah.
To ba mu misali tunda ka bi shawarar 'yan comment section ko ai tambayar kamar baka ji ta ba, mun gaya ma kuma ka ce ka ji ta. Na ba mu misali.
A kace wace ibada ce a cikin ibada wanda ake kiran shi haske?
Na.
Eh, nace sallah ce.
Mun ci ka ba mu misalin hasken guda biyu ai da aka ambata ko haske biyu. Malam Umar ko?
Na'am.
Umar ne daga Abuja. Bashir. Na'am, har yanzu kana da ƙwaƙƙwaran minti 1 da 'yan sakanni, Malam Bashir. To ina jin Malam Bashir ya ɗan yi secreting ko kana ɗan duddubawa ne bayan 'yan comment section, kana duba a littafi ko Google kake tambaya?
A'a, ban fahimce tambayan kan ba har yanzu.
Ai tun da farko in mun faɗi mutum sai mun nanata mishi tambayar. Minti 1 kake da shi yanzu haka. Tambayar cewa take, wace ibada ce da musulmi yake aikatawa wanda haske take zama ko haske ce, sannan kuma a ba mu misalin hasken ƙwaya biyu. Malam Bashir ɓangaren maza a bonus, wannan garaɓasa ku ce ku ɗauka. To Malam Bashir, lokacinka mintunan ka sun cika. Tambaya tun a ta farko ta gagari kwandila, haka al'amarin yake, ilimi kogi ne in ji masana da malamai. Suka ce ilimi yake da faɗi, duk yanda mutum yake jin sa da gogewa sai ka ga ɗan wani abu ya bashi tsaiko a wani wurin saboda irin girma da faɗi da ilimi yake da shi. A lokaci ya cika, za mu kuma ba mutum na ƙarshe a ɓangaren maza bonus ɗin nan, tunda daman bonus mukan ba maza, mukan ba mutum bibbiyu ne, haka asalin tambaya mukan ba mutum bibbiyu ne, wanda ya samu nasara sai a je da shi. Bari mu je ga wannan.
Bawan Allah wanda zai zama na ƙarshe a ɓangaren maza, in Allah ya sa akwai nasara to sai ya samu kyautar. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum, da wa muke Na, da wa muke tare daga ina?
Wa na kuna tare da Yusuf dan agaji.
Yusuf ɗan agaji daga ina?
Niger.
To, daga ƙasar Nijar. Malam Yusuf, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Eh, amma yanzu ina Niger. Na'am.
Ɓangaren maza kun samu bonus, Allah, ɓangaren maza kuna da bonus. Kai tsaye karanta suratul Fatiha, kuma ita ce damar ku ta ƙarshe da kuke da ita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Barakallahu fina wa fika Malam Yusuf ɗan agaji daga ƙasar Nijar. Kai tsaye tambayar kamar yadda na faɗa garaɓasa ce ta mata ce ba su amsa ba aka da ita maza, kuma kai ne mutum na ƙarshe a ɓangaren maza da idan baka amsa ba wannan tambaya ta bar ka baki ɗaya. Tambayar ita ce wace ibada ce musulmi yake aikatawa wadda take zama haske ko kuma haske ce ga musulmi, sannan ba mu misalin hasken guda biyu.
Na'am.
Ka ji tambayar?
Na'am. Na'am. Akwai asabaru asabaru biya
To bismillah, kana da minti 3, muna da minti sha huɗu.
Haske, haƙuri shi ma haƙuri ibada ne kuma haske akwai haske gare shi. Akwai sallah inda Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, an kawo su guda biyu ga sunan gurin. Na'am, ina ga su ne wannan insha Allah.
Ka fahimci tambayar kuwa?
Eh, na fahimci ka ce wa'inda suke haske ibada guda biyu wa'inda suke.
Ka ce ka fahimta amma akan wannan Ba a ce ibada guda biyu ba, an ce akwai ibada wadda take haske ne ko yake haske ne ga musulmi. Wace ibada ce? Sannan kuma ba mu misalin hasken guda biyu.
Okay.
Kana da minti 2 ƙwarara.
Akwai sallah. Na'am, akwai sallah. Akwai karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Insha Allah.
Ita ce amsar?
Insha Allah.
Za mu je ga tambaya ta gaba cikin minti biyun ka da kake da shi. Tambayar ita ce ta gaba.
Na'am.
Shekara nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Madina yana da'awa? Shekara nawa ya yi a Makka yana da'awa?
Yana da shekara 10, ya yi shekara 10 a Madina, a Madina shekara 10, shekara 13 a Makka.
Ita ce amsar?
Insha Allah.
To za mu je ga tambaya ta ƙarshe. A cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ya wato yi magana kuma Allah ya saukar da wahayi akan wannan maganar tasa. Wane sahabi ne?
Sayyidina Umar, Umar bin Khattab.
To za mu iya samun aya ko surar?
Eh, cikin ina insha Allah cikin suratul Ahzab akwai inda Allah ke cewa ya alladhina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudhuna lakum ila ta'amin ghayra nadirin ina. Wannan ma Umar ya ba da shawara akan haka dan killace matan gidan Annabi sallallahu alaihi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To an saukar aya akan wannan.
Ita ce amsar?
Umar ne, na'am, Umar ne sababin wannan insha Allah.
To lokacinka ya cika Malam wato Yusuf ɗan agaji, amma kar kai nesa da mu cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadana a daidai wannan gaɓar.
Kusan a iya cewa an tashi gabaki ɗaya da mata da maza a yi musu jaje ba su samu nasara yadda ya kamata ba a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana. Amma yadda al'adar shirin take, matuƙar aka shafe wannan lokaci aka yi ta fafata a tsakanin maza da mata ba tare da an samu wani ɓangare da ya nasara ba, to mukan duba wanda ya yi ƙoƙari na ƙarshe, wato wanda ya yi ƙoƙari ajin ƙarshe ya ba da amsa kusan kaso 95 cikin 100, sai mu dawo da shi mu ƙara nanata mai tambayar nan. In ya gyara amsarsa ya bayar daidai, to sai ya zama shi ne ya yi nasara, sai a bashi kyautarsa. Duka dai don kada a tashi ba tare da an ba da kyautar ba. Amma idan ya zama na muka dawo da mutum ba bai yi nasara ba, to ina ganin shi kenan ta riga ta wuce shi. A zahirin gasar dai gashi har an zo an tashi ba tare da kowa ya yi nasara ba a ɓangaren mata da maza, daga asalin tambayoyinsu da kuma asalin bonus da ake ba su wanda aka yi ta fafatawa. To amma Allah bai sa sun yi nasara ba. Bari mu je ga akwai mace guda ɗaya kusan ita ce shigowar farko wadda ta ba da amsa kusan kaso 95 cikin 100, amma akwai gunda ta yi kuskure amsar ba ta fita ba kuma aka sauke ta. Don haka za mu dawo da wannan macen, idan ta daidaita wannan tambayar to tabbas za ta samu nasara. In kuma bata kai ga daidaitawa ba, sai mu dawo ɓangaren maza ma akwai mutum ɗaya wanda ya ba da amsar kusan kaso 90 cikin 100, wanda shi ma idan ya ba da wannan amsar daidai ya gyara, to sai ya ba shi kyautarsa in waccan macen bata amsa ba. Bari mu je ga waccan macen ita ce Sumayya. Ita ta fara shigowa tun farkon shirin daga jihar Kaduna. Akwai Sumayya daga jihar Kaduna. Wani yake tambaya ta wai na ji na jan adaidaita sahu, ban taɓa jan adaidaita sahu ba, ba na son mai da hankali na akan yan comment section, kuma dama nake ba ku, ina ganin yadda kuke tamfarin kuke shigowa kuke ƙoƙarin ba da wasu amsoshin ko kuma ƙoƙarin rikitar da wasu mutanen, don wasu rikitar da su kuke yi. Don haka muna nan za mu fara rufe comment section saboda kuna raba hankalin masu ba da amsa. Akwai Sumayya daga jihar Kaduna, ta turo mana request mu shigo mu dawo da ita. Idan Allah ya sa da rabanta, ina ganin sai a wato ɗauko ta a kuma ba ta dama ta daidaita tambayar ta. In ta yi nasara a gyaran tambayar da ta yi, to sai a ba ta kyautar ta. In kuma ba ta yi nasara ba, sai mu koma ga ɓangaren maza, akwai wani namiji wanda shi ma ya yi ƙoƙari wajen ba da amsar sosai ƙwarai da gaske. Don haka idan Sumayya tana kusa daga jihar Kaduna, wanda kusan ita ce mai shigowa na farko, in tana kusa ta turo mana request domin ɗauko ta mu ba ta damarta, domin ta yi ƙoƙari a tambayar da aka ba ta. Malama Sumayya, in kina kusa ki turo mana da request. Za mu rufe comment section ƙwarai da gaske, dama muke ba su yanzu su ɗan numfasa. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan shiri ne da ya ƙunshi tambayoyi cikin addinin Musulunci daga kowane fanni da ake ba wa maza da mata, manya da yara damar shigowa don su amsa tambayoyi mabambanta na addini, wanda kuma idan sun amsa akan tura musu kyautar su kai tsaye cikin asusunsu a nan take su ga gudunmuwarsu da aka ba su. Don haka manufar shirin kuma wato ita ce wato ƙoƙarin yin amfani da duk damar da muke da ita wajen ƙara yaɗa addinin Musulunci da ba addinin Musulunci gudunmawa da isar da saƙon Musulunci ta kowace fuska. Dubbai da ɗaruruwan mutane sukan kasance da mu kai tsaye a cikin labaranmu a dukkanin shafukanmu, tun daga kan Facebook da nan TikTok ɗin da Instagram da Twitter da Facebook da YouTube, wanda suna yabawa ƙwarai da gaske wajen kawo labarai. To ya kamata a wannan wata mai alfarma mu yi amfani da wannan damar. Kowace shekara a watan azumi mukan yi amfani da wannan damar wajen ba wa al'umma damar shigowa a ƙara yaɗa addinin Musulunci ga ɗaruruwa ko dubban mutane da suke sauraron mu. Wani ya san wasu amsoshin a addini ko hukunce-hukunce, wani bai san su ba, ko a tarihi ko a hadisai da sauransu. Wani kuma ya sani ya manta, tuna mishi za a yi, wani bai sani ba lokacin zai sani. Don haka Shi ne manufar shirin na samar da wannan dama. Har yanzu muna dakon kusan minti 3 da muka bata saura 'yan mintuna ita Malama Maryama. In Allah ya sa ta dawo, to in kuma bata dawo ba za mu tafi ga ɓangaren namiji. In kuma ta dawo ta amsa, shi kenan rabonta ne. Malama Sumayya kai daga Kaduna. Sumayya daga Kaduna, wanda ya kasance da mu cikin shirin tun da farko zai ji ta kuma zai ji irin ƙoƙarin da ta yi. Ƙwarai da gaske ta ba da amsa kusan kaso 90 cikin 100. Ɗan guri ɗaya ta ba da wato mushkila, wanda in dai baka amsa amsar kai tsaye ba to ka ba da mushkila, mukan jingine ka a gefe har zuwa ƙarshen shirin. Idan ƙarshen shirin ya kai ba wanda ya yi nasara, to za mu dawo da kai ka gyara. In ka gyara ka samu, in baka gyara ba a kuma sauke ka. Wannan ita ce tsarin. Malama Sumayya, kina da ƙwaƙƙwaran minti 1 don wato bayyana cikin wannan shiri a baki damar ki. In kuma baki ƙaraso ba, za mu je ga ɓangaren maza. Wato wannan shirin mu muka shirya shi kuma muke ɗaukar nauyin kawo shi. Tambayoyin malamai ne suke yin bincike, suke ba da su, suke kuma ba da amsoshinsu. Mu kuma muka ɗauki nauyin shirin da gabatar da shi da ma ɗaukar nauyin wato kyaututtukan da ake bayarwa na kuɗi da muke bayarwa. Kuma mun ɗauki tura kuɗi ne ko mun zaɓi tura kuɗi kai tsaye domin mutane ne daga ƙasashe daban-daban, kamar yadda ku da kuke tare da mu kun ji, daga Saudiyya, daga Cote d'Ivoire, daga Nijar, daga Mali, daga Chad, daga Kamaru, daga America, daga Germany, daga ko'ina a duniya akan iya shigowa cikin shirin don a ba da gudunmawa. To don haka kaga babu damar a ce in kyauta ce ta wani abu a ce za a iya ɗauka a ba mutum ko a ce mutum ya zo ya karɓa. To amma in kuɗi ne, nan take sai a tura wa mutum kuɗinsa a nan take ya ga kuɗin. Sannan muna ba da kuɗin ne daidai ƙarfin ikon da za mu iya, tunda kamar yadda na sha nanata muku, mu muke ɗaukar nauyin shirin, kama daga shirya shirin da gabatar da shi kamar haka yanzu da kuke gani, da ma nauyin kyaututtukan kuɗin da ake turawa ɗin ga duk waɗanda suke nasara, duk mu muke ɗaukar nauyi. Don haka muna nanata cewar ƙofa ma a buɗe take ga duk wanda yake da iko ko ra'ayi ko son ya taimaka wajen ba da gudunmawa cikin shirin, zai iya yi mana DM. Akwai lambar mu kuma akan biography, in ka danna wannan hoton na TikTok akwai lambar mu, za ka iya kiran mu ko kuma ka yi DM akan TikTok, za mu buɗe mu baka amsa ka ba da gudunmawarka. Ko ɗan kasuwa ne kai ko ba ɗan kasuwa ba ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma wani mai kamfani ne, ko mai shago, ko ma wane, in ka so za ka iya haɗin gwiwa ya zama kai kake ɗaukar nauyin shirin ko kamfanin ku ko kuma da haɗin gwiwar kamfanin ku wajen taimakawa da yaɗa wannan addini da yaɗa wannan gudunmawa da yaɗa wannan ilimi ga ɗaukacin al'umma. Malama Maryama har kawo yanzu bata dawo ba, wato Sumayya kenan daga jihar Kaduna. Ƙwarai da gaske mun saurare ki na tsawon 'yan mintuna baki kai ga dawowa ba, amma na so a ce kin dawo don baki wannan damar, domin kin yi matuƙar ƙoƙari sosai ƙwarai gaya. Kin yi matuƙar ƙoƙari don ganin ba da amsar nan, Malama Maryama daga jihar Kaduna, wanda ke ce kuma mai shigowa ta farko kika yi wannan ƙoƙari. Sannan abu na gaba, ga waɗanda suka riske mu a farkon shirin ko kuma a yanzu suka datse mu, shirin gabaki ɗayansa za ku iya samun sa a shafinmu na YouTube. Ko yanzu kuka garzaya tun daga na ranar farko da muka fara cikin wannan watan azumi har na yau, na wannan rana yanzu haka da muke gabatarwa, in mun kammala ba za mu sauke shi ba sai gobe za a sauke shi a ɗora a shafinmu na YouTube mai suna Fahad Mai Tata News Update. Na haka idan kuka garzaya YouTube ɗin Fahad Mai Tata News Update da irin wannan hoton na kan TikTok akan DP shi, to za ku ga sauran shirye-shiryenmu da ya gabata na tambayoyin watan azumin Ramadan. Za ku ga wasu daga cikin waɗanda suka yi nasara, domin a shirye-shirye na baya wasu da dama sun yi nasara daga mabambantan ƙasashe da kuma mabambantan jihohin Najeriya a daidai wannan gaɓar. Malama wato haka a shafinmu na Facebook za ku iya gani Malama Sumayya bata dawo ba. Malama Sumayya bata dawo ba. Bari mu je ga ɗauko a ɓangaren maza. Mun bata mintunan da ya kamata, amma Allah bai sa ta dawo ba. Maybe ko ta sauka ko kuma wani dalili dai ya sanya bata nan, wanda da tana nan ita ce daman ta farko wacce ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, za mu bata dama ta shigo. To amma tunda bata nan kuma mun duba mu kanmu nan bata nan, kuma muna ta jira kuma bata samu ta hayo ba.
Babu ita, maybe ta sauka. Bari mu ji ga ɓangaren maza domin ba wa namiji dama ya shigo cikin wannan shiri, ɗaya daga cikin jerin mazan da suka yi matuƙar ƙoƙari a wannan shiri, wanda za a iya cewa kusan shi ne kuma da muka karɓa na ƙarshe daga ƙasar Nijar, wanda shi ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Bari mu kai ga ɗauko shi, wato Malam, in zan iya tuna, Yusuf daga Nijar a daidai wannan gaɓar. Bari mu ɗauko shi, wanda shi ma wajen ba da wannan amsar. In ya daidaita amsar tasa ya ba da ita daidai, to alhamdulillah, in kuma bai kai ga daidaita ta ba za mu sauke shi. Salamu alaikum Malam Yusuf.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana tare da mu?
Na, ina tare insha Allah.
Akwai kuskure a cikin amsar da ka bayar a baya, to amma ka yi ƙoƙari sosai, shi yasa muka dawo da kai. Na san kana tare da mu da jin duk abin da muka ce.
Na'am, insha Allah.
Za ka iya tuna tambayar da aka yi maka da kuma ba da amsar, ko kuma za mu nanata ma tambayar da aka yi maka? In ka daidaita ka ba da amsar ta daidai ta zauna, to za ka samu nasara na samun wannan kyauta. In kuma baka bayar ba, to ina ga za mu tashi ba tare da wannan nasara ba. Kana tare da mu?
Na'am. Na'am, shi na farkon ne, tambayar ta farko da kace menene haske, kamar ya ban ita ce ina gaban da fahimta ba.
To ka saurara sosai don jin tambayar yadda ya kamata.
Na'am.
Tambayar cewa take, wace ibada ce wacce take haske ce ga musulmi idan yana yin ta, sannan kuma menene wato misalin hasken ƙwaya biyu da za ka ba mu a ciki? Ka ji tambayar yanzu?
Na'am, na'am, na ji.
To bismillah, kana da minti 3.
Akwai sallah, sallah dai ɗin wannan dai akwai ta ciki. Kuma akwai sallah asuba.
Muna tare da kai, kana cikin mintunanka.
Sallah dai, sallah ce dai, musamman kuma sallah asuba. Sai karatun Qur'ani da na ce ina nan dai akan ban wannan ɗin insha Allah. Na'am.
Tambaya ta gaba ita ce, shekara nawa annabi yayi yana da'awa a Madina, nawa yayi yana da'awa a Makka?
Ya yi shekara 10, ya yi shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Kafin annabta yana shekara 40. Na'am.
Ita ce amsar?
Eh, in a Makka in har shekaru kafin annabta duka shekara 50, shekara 13 a Madina.
To wacce ce amsar?
Eh, inda da'awa ne bayan an aiko shi da annabta shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Su ne, na'am.
Tambaya ta ƙarshe, kana da ƙwaƙƙwaran minti 1, ita ce sahabi da ya faɗi wato magana ko ya yi magana wanda kuma Allah ya saukar da wahayi akan maganar tasa ya goyi bayansa. Wani sahabi ne wannan?
Na'am, Sayyidina Umar bin Khattab.
Na'am.
Insha Allah.
Kana da 'yan sakanni, a ina kake da gyara cikin tambayoyinka ko cikin amsoshinka?
Gaskiya ba ni da kawai, ina ga shine kawai zan iya tunawa insha Allah.
To muna godiya Malam Yusuf daga jihar daga wato daga ƙasar Nijar. Ka yi ƙoƙari, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri gabaki ɗaya na shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Amma kafin mu tafi, bari mu ba da wannan amsar da aka luguguyta ta, ko wannan tambayar da aka luguguyta ta aka jujjuya ta. Ina sha faɗa cikin kowane shiri tun buɗewa da kuma tsakiya da duk inda na samu dama nakan ambata cewar duk sanda mutum zai ba da amsa, ka nutsu sosai wajen yin jin tambaya. Idan ka fahimci tambaya da kaso mafi tsoka, to ka samu amsar ta da kaso mafi tsoka. Akwai tambayar da ana yi maka ita, in ka fahimce ta, in baka san amsar ta ba, kai tsaye zaka ce baka da amsar ta, ba ma za ka wahalar da kanka ba. Akwai tambayar da kuma in dai ka fahimce ta, ana yi kan a gama yi kammala ta ma amsoshinta sun zo kanka, ana gamawa za ka ba da amsar ta. Don haka fahimtar tambaya kusan kaso ne mafi tsoka na damar ba da amsa daidai. Ku ringa nutsuwa sosai wajen wato fahimtar abin da aka tambaye ku. Wannan shirin na tambayoyin watan azumin Ramadana muna fara shi ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare zuwa ƙarfe 10:40, ba kuma kullum ba, muna tsallaken kwana ɗaya. In an yi yau ba za a yi gobe ba. Kamar yau Litinin 13 ga watan azumi da aka yi, ba za mu yi ba sai ranar Laraba, zai zama sha wato biyar ga watan azumin Ramadana. Tsallaken kwana ɗaya ɗaya insha Allahu. Muna fara shi a wannan shafi da misalin ƙarfe 10:30 na dare zuwa 10:40. Sannan shirye-shiryenmu da suka gabata na tambayoyin watan azumin Ramadana na kwanakin da ya gabata yana nan a shafin YouTube mai suna Fahad Mai Tata News Update. Za ku iya zuwa ku kalla tun daga ranar farko har zuwa na wannan rana da za mu ka sa shi gobe in Allah ya yarda. Na wannan rana za mu sa gobe, amma na sauran ranaku da ya gabata ko yanzu mutum ya duba zai je ya gani, ya ji irin tambayoyin aka yi da ma waɗanda suka ba da amsoshi, irin amsoshin da suka bayar da nasarar da suka samu. Wannan tambayar da aka luguguyta ta kamar yadda na ambata shi ne tambayar cewa aka yi wace ibada ce musulmi yake yin ta take zama haske a gare shi, a ba mu kuma misalan hasken guda biyu. Kana fahimtar wannan tambayar, amsar ka ita ce ibadar sallah. Ba ruwanka da sallah azahar ko la'asar ko magariba, sallah ita take zama haske ga dukkanin musulmi. Sallah kawai kai tsaye, ba ruwanka da magariba ko isha ko a'a, sallah ita take zama haske ga musulmi. Sai muka ce a ba mu misalin hasken guda biyu. Akwai haske da yawa, yin sallah takan haskaka abubuwa da yawa, har cikin kasuwancinka za ka ga haske, har mu'amalarka da mutane, komai. Amma mafi shuhura da aka fi sani, idan kana yawaita sallah ko kuma kana riƙo da sallah, to kamar yadda na tafiya cewar wace ibada ce take zama haske ga musulmi, sannan a ba mu misalan hasken guda biyu, sai ka ce sallah. Alƙur'ani ma haske ne, amma nan magana ake akan ibada. Ibada shine wanda ya zama wajibi, in baka yi shi ba kana da alhaki. Shi yasa na ce ku ringa tambaya, wato sauraron tambayar. Ba cewa aka yi wani aiki ko wace bauta ce in kai, ko wani aiki ne in kai za ka samu haske ba. Karanta Alƙur'ani haske ne, addu'a haske ne, salatin annabi ma haske ne, amma ba ibadu ne na wajibi ba. A tambayar ce aka yi wacce ibada ce musulmi zai yi ta ta zama haske ko take zama haske gare shi, sannan a ba mu misalan hasken guda biyu. Sai ka ga ibada, ibada, sallah ita ce ibada. Da haka sallah haske ce, shikenan. Misalin hasken guda biyu, sallah, duk wanda ya riƙo da sallah akwai haske akan fuskarsa, yana samun haske akan fuskarsa saboda riƙo da sallah. Misali na ɗaya kenan. Misali na biyu shine sallah tana zama haske a ƙabarin mutum mumini. Sallah tana zama haske ce a ƙabarin mutum, ita za ta taya shi zama ma. Haske take zame maka a ƙabarinka. Wannan su ne abin da ake buƙata a tambayar. Wace ibada ce mutum yana yin ta ta zama haske a gare shi, kuma a ba mu misalin hasken guda biyu. Da aka ce ibada sallah, hasken kuma sallah takan sa haske a fuskar mutum, sannan sallah takan zama haske a makwancin mutum a kabarin shi. Allah ya sa mun dace kuma Allah ya ƙara muku ilimi da hazaƙa da ƙoƙari. Na biyu da aka tambaya nan kuka fi lugugutawa, kuka fi ba da amsa, musamman 'yan comment section, za mu zo gare ku da kuke rikita mutane. Cewa aka shekara nawa annabi ya a Makka yana da'awa, shekara nawa ya a Madina yana da'awa.
Sai aka amsa ta daidai cewar Annabi ya yi shekara 13 a Makka yana da'awa, ya yi shekara 10 a Madina yana da'awa, jimillar shekara 23. Ita ce amsa. Sai amsa ta ƙarshe, wani sahabi ne da ya faɗi magana Allah ya goyi bayan shi har ya saukar da wahayi a kai? Shi ne Sayyidina Umar. Wannan shi kenan amsar kawai, Sayyidina Umar. To kaga wannan Yusuf ɗan agaji daga ƙasar Nijar ya yi ƙoƙari wajen ba da wannan amsar, shi yasa bayan mun sauke shi muka kuma dawo da shi da muka rasa Sumayya daga Kaduna, sai muka dawo da shi don ya ba da wannan amsar. To kuma ya kuma nanata wato kuskuren da ya yi a baya, muka yi ta ƙoƙari don ba shi dama, ya yi iya ƙoƙarinsa, shi ma da kansa ya ce shi a nan ya dakata, iya fahimtarsa kenan da hasashensa. To wannan ita ce cikakkiyar amsar tsayayya. Muna matuƙar godiya ga dukkanin waɗanda suka kasance kuma suke kasancewa da mu cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan wato rana, wanda mukan kawo shi ne duk tsallaken kwana ɗaya cikin watan azumin Ramadan. Yau Litinin 13 ga watan azumin Ramadan mun kawo shi, mun yi wannan shiri kai tsaye kamar yadda kuke gani. Kuma ba za mu yi shi a gobe ba insha Allahu, sai Allah ya kai mu jibi insha Allahu, wato 15 ga watan azumin Ramadan. Abin da nake nanatawa, ƙofa a buɗe take ga dukkanin 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane da masu son su ba da gudunmawa cikin wannan shiri don ƙara kauri da kuma inganta adadin abin da ake bayarwa na kyauta, wanda zuwa yanzu kusan komai a wuyan mu yake, mu muke ɗaukar nauyi da shiryawa da a kyautar da komai da komai. Masu son su yi magana da mu ko son shigowa cikin shirin ko ba da gudunmawarsu, akwai lambar mu akan profile. In kun shiga cikin wannan handle na TikTok akwai namba, za ku iya kira kai tsaye, za kuma ku iya mana DM kowane lokaci kai tsaye, za mu duba mu ba ku amsa. Muna godiya sosai da kasancewa da muka yi da ku duka duka. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin tambayoyin watan azumin Ramadana na wannan rana na 13 ga watan azumin Ramadana shekarar 2026. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu, kuma guraren da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya karɓi tubanmu. Guraren da muka ayyuka na gari Allah ya duba mu, ya ba mu ladanmu, ya ninka mana ladanmu kamar yadda ya alƙawarin ninka ayyukan lada cikin watan azumin Ramadan. Ya sa mu cika da imani, ya tsiratar da mu, ya sa mu rabauta da kyakkyawar aljanna mafi ɗaukaka. Allah ya ƙara mana wato ilimi da fahimta da haƙuri da kuma juriya da tsawon rai da lafiya da arziki da kuma tsaro da kwanciyar hankali. Na bar ku lafiya, ku kasance da mu a cikin wani sabon shirin idan ya Allah ya kai.